Matakin lafiyanka. Idan na ce matakin lafiyanka, ina nufin akwai mazan da zaka ga ba su da lafiya, ba wai ina nufin rashin lafiya na mazantaka ba, akwai wannan ɗin shi ma yakan haifar da haka, amma rashin lafiya na jiki. Wasu mazan suna fama da basir, akwai matsalan hawan jini, akwai matsalan ciwon siga, da matsalar rashin lafiya entirely yana haifar da wannan matsalan, saboda duk abin da za ka yi amfani da shi wurin gamsar da matarka ɓangare ne na jikinka. So duk wani ɓangare da yake jikinka idan ba shi da lafiya, dole ne za ka samu raguwa ta wannan ɓangaren. So akwai wannan rashin lafiya yana taka rawar gani ƙwarai sosai wurin rashin samun gamsuwa ga ita matar. Abu na biyu shine shekaru. Idan mutum shekarun shi sun ɗan ja, ba za ka yi tsammanin ko matanka ta yi tsammanin kun yi shekara 20 kuna tare, ta yi tsammanin a'a, yanda ta san ka a baya a lokacin da ta aure ka daren farko haka za ta ci gaba da samun ka ba. A'a, shekaru yana rage ƙarfin mazantakan mutum, saboda ƙarfin jikinka gabaki ɗaya, ba wannan ba ma, gabaki ɗaya ƙarfin jikinka yana raguwa. Ba za ka haɗa ɗan shekara 60, 70 da ɗan shekara 20, 30 ba. Dole ka gani wannan ma yana taka rawar gani ƙwarai a rashin a samun wannan matsalan. Abu na gaba shine dalili na uku, daidaituwan ƙwayar halittanka, wanda a likitance ana ce mishi hormonal imbalance. So akwai aka samu matsala wanda akwai abubuwan da yake haifar da wannan rashin daidaituwan ƙwayar halitta. In hormone ɗinka bai kai ba ko ya yi ƙaranci sosai da zai haifar maka da wannan sha'awan da za ka samu ka yi waɗannan al'amura, to gaskiya akwai matsala sosai. Wannan nakan ba da shawara a tuntuɓi likitoci, yan su ne za su iya magance wannan abin, don ko su likitocin sai sun yi bincike sun gano menene ya haifar maka, wani abu ne kake ci ko wani abu ne kake yi wanda ya haifar da wannan matsalar, kafin a san yadda za a yi a magance shi. Abu na huɗu.